Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da jarumta na ƙarƙaro murmushi na ce, "Tsoron me kuma ni da ba ƙwaila ba? Wannan sai ke da baki nuna ba, ni kuwa ai kin ga alamar babu tsoro a tattare da ni, tunda daga turakar miji na fito." Wani irin kasake ta yi, don sarai na san tsoron me take nufi, ni kuma na juye zancen na kai shi wani wurin. Na yi ƙyas-ƙyas da yatsu suka yi ƙara, ta dawo hayyacinta na ci gaba da cewa, "Kin zo nan ne da tunanin ko mijina zai kusanci wannan busasshen jikin naki irin na maza?" Na tuntsire da dariya sannan na ci gaba da cewa, "To kin makaro. Allah na tuba, kafin ya aure ni ma bai kusance ki ba sai yanzu. Dube ki fa, 'yar ƙauye da ke ƙazama. In ba ƙaddara ba me zai yi da ke?" Ta ɗaga hannu da niyyar mari na, sai kawai ganin hannu na ya tare ta. Na saki murmushi don kuwa Mubashir ne. "Lafiyar ku? Me ke faruwa a nan?" Ya tambaye mu yana duba bayansa inda 'yan uwanta ke ta faman gugar ɗaki. Ya ce, ta ce, "Yayana zagi na fa take yi, wai 'yar talakawa ce ni. Ta manta Allah ne ke azurtawa yake kuma talautawa. To ya isa haka, wuce ki je sashinki. Tunda an gyara, ke kuma wuce mu tafi." Ya wani ja hannuna kamar wata yarinya, da sauri na turje. Na yi ‘yar ƙara ina cewa, "Ya Mubashir, kar ka ja ni da sauri, har yanzu fa ciwo nake ji, ba zan iya tafiya daidai ba." Ya dafe goshi ya ce, "Baby, mene ne kuma haka?" Na shagwaɓe fuska na ce, "Ba kai ba ne ka kama ni kana ta." Ya toshe min baki haɗi da duban Fadila ya ce, "Ke, tafi na ce ko?" Idonta tab da ƙwalla ta bar wurin, sai a lokacin na janye hannuna. Na haɗe rai na ce, "Haka kawai babu shawara sai ka sa ta dawo min cikin gida?" Ya girgiza kai ya ce, "Mu je, ke dai in ba rigima kika yi ba, ba kya jin daɗi. Kin ce ke ba za ki koma ba, ita ta dawo kuma kin nuna rashin jin daɗi." Sai da muka isa tsakiyar ɗakina sannan ya wani jawo ni. Na soma dukan ƙirjinsa ina son janyewa, ya furta, "Mene ne?" Na ce, "Wallahi ni dai, ni da gidana babu shegiyar da za ta hana ni shigar kayan da nake so. Ita ma ai gidanta ne nan, tunda aurenta nake yi. Don Allah Ifa ki bar wannan shirmen, ban so, ɗaga min hankali yake yi." Ya furta yana kallo na a tsakiyar ido. Hawaye ne suka cika min ido, ban shirya ba. Murya na ɗan rawa na ce, "Na yi da na sanin auren mai mata. Sam ba mu dace da juna ba." Ya rintse ido gam yana mai saki na, da sauri na ja da baya na shige bedroom na kwanta kan gado. Tsawon lokaci kafin ya biyo ni ya zo bayana, shi ma ya kwanta haɗi da ɗora hannunsa a jikina. "Ifa, ita ƙaddara babu inda ba ta zuwa, ba ta jefa mutum. Ke ɗin ƙaddara ta ce, ƙila jarabta ta Allah yake da cutar son ki, shi ya sa kike min duk abin da kika ga dama. Duk duniyar nan babu mai son ki sama da ni, amma kuma in baki yarda ba shi kenan. Shi Allahn da ya jefa min ciwon ki shi zai min magani." Cike da jin haushi na ce, "Allah cire ma cutar, Allah ya cire ma cutar, kowa ya huta." Ya burgito ni muna facing juna ya ce, "Haka kike min fata? In ma mutuwa zan yi ke oho ko oho ko? Eh, tunda soyayya ta annoba ce gare ka, ai gwara Allah ya cire ma." "A'a, ban so, a bar ni da abata in mutu da son Ifana." Ya furta yana mai wasa da leɓena. Wayarsa ce ta ɗau ringing, da sauri ya tashi zaune ya ɗauka. A yanda yake ladabin nan na fahimci shi da Ammi ne. "Ok, insha Allah." Shi ne abin da kawai yake faman maimaitawa har ya gama wayar. Ya dube ni ya ce, "Ya kamata ki tashi ki yi girki, har 12 rana ta gota. Ka ce Fadila ta yi, ai ita ma matarka ce. Ban son iskanci, kin ji ko?" Ya furta cikin dakakkiyar muryarsa wacce ke ɗaga min hankali. Babu shiri na miƙe ina ƙunƙuni, toilet na soma shiga na yi wanka na fito na saka doguwar rigar kanti. Komai ban shafa ba na shiga kicin. Sai yanzu ma na tuna ban ci komai ba. Firij na buɗe na ɗauko madara mai sanyi na sha, sannan na kunna gas na wanke tukunyata. Na ɗaura ruwan dafa shinkafa sannan na shiga gyaran sauran kayan miyan. Har aka yi sallar azahar ban gama ba, na ajiye na je na yi, sannan na koma na ƙarasa.
Cikin manyan kuloli na zuba abincin na kai tebur na ajiye, sannan na je na yi wanka haɗi da caɓa kwalliya. Ko da na fito na tarar da 'yan gyaran ɗaki a tsakiyar falo suna ta cin abinci har da ita Fadila. Na taɓe baki kawai amma na ji haushi. Da na je na buɗe kular abincin da suka rage kaɗan ne kawai. Sallamar Mubashir na ji, wanda tun da ya bani umarnin yin girkin ban sake ganinsa ba sai yanzu. Cike da girmamawa suke gaisawa, shi kuma yana murmushi da alamu sun san juna. Ya ƙaraso inda nake ya tsaya yana wani kallo na, na turo baki shi kuma ya saki murmushi. Ya ce, "Kin yi kyau masha Allah. Nawa za a siyar min da wannan wankan?" Sosai na ji daɗin yadda ya yabe ni ɗin, hakan ya sa na langaɓe kai na ce, "Kujerar Makka." Ya ja kujera ya zauna ya ce, "Insha Allah da ke za a yi hajjin bana." Na sunkuya na sumbaci gefen kumatunsa na ce, "Na gode sosai mijina." Ya ce, "In kuma na yi ajiya sai wata shekara." Ai kuwa na soma kukan wasa ina buga ƙasa. Sai da ya ce, "Ke ba fa mu kaɗai ne ba, please ki zauna ki zuba min abinci." Plate na ɗauka na zuba sauran. Na zauna muka soma ci, sai hira nake masa ta ƙawayena, musamman Ramla da nake jin kewarta. A haka muka gama muka sha ruwa. Ya wuce ɗaki, ni kuma na zauna a nan ina chat. Kamar an tsikare ni na soma shiga status, ina shiga na ci karo da hoton Ramla da akwatunan aure. Abin da ya fi ɗaga min hankali shi ne ganin Fahad manne da ita. Duk suna murmushi. Idona har wani rufewa suke tsabar tashin hankali. Ɗakina na nufa ina kiran sunan Mubashir. Ina cewa ya zo ya gani. "Ya Mubashir, duba ka gani, Ramla ce za ta yi aure. Ƙawata, aminiyata wacce na gama baka labari yanzu." Ya riƙe ni yana mai cewa, "Mene ne kuma na damuwa? Maimakon ki yi murna ita ma za ta shiga ɗakinta?" Na girgiza kai hawaye na zubo min. Raunin zuciyata na yin ƙasa, muryata ba ta fita sosai na ce, "Saurayina ya Mubashir. Saurayina ne Ramla fa za ta aura." Sai da Mubashir ya sauke min yatsunsa biyar sannan na dawo hayyacina, da mamaki nake kallon sa. Sai dai yadda idonsa suka kaɗa suka yi jazir kamar nunannen tumatir ya bani tsoro. Cikin wata irin murya wacce ban taɓa saninsa da ita ba ya fara magana. "Sharifa, kin yi hauka ne kike furta kalmar saurayinki da igiyoyin aurena a kanki kuma a cikin gidana?" Tunda na ji ya ambaci sunana sak na san babu mutunci, hakan ya sa na ɗan ja baya kaɗan. Amma ya maido ni ta hanyar shaƙo wuyana. Na fiddo ido cike da tsoro ya yi wurgi da ni yana dafe gefen zuciyarsa kafin ya soma yin tari, nan jini ya soma zuba. Daga inda nake a zube na ga halin da yake, da mugun sauri na yi kansa ina tambayarsa, "Ya Mubshar, ya Mubshar, don Allah ka bari, ban son ganin ka a haka." Tuni ya kai gwiwowinsa ƙasa yana wani dafe ƙirji. Hannuna har rawa yake wurin rarumo wayata na kira mama, tana ɗagawa na fashe da kuka. Na soma mata bayani, ita ta kashe kiran ma. Tuni Mubashir ya fita hayyacinsa sai jini ke masa zuba har ta hanci. Ina nan zaune banda kuka babu abin da nake har mama ta iso ita da ya Mustapha. Abinka da soja, shi kaɗai ya saɓe shi a kafaɗa. Mu kuma muka take masa baya har cikin mota. Sai da muka isa asibiti sannan mama ta kira Sheikh ya zo. Ofis ɗin dakta ya shiga tsawon lokaci kafin ya fito jiki a sanyaye. Muryarsa cike da jimami ya ce, "Sharifa, kina da katin ɗan ƙasa?" Na gyaɗa masa kai ya ce, "Ok, mu je." Mama ta tari numfashinsa ta ce, "Ya Sheikh, me ke faruwa?" "Babu komai, likita dai ya ban shawarar fita da shi waje." Yana gama faɗa ya ja hannuna muka fita, sai da ya kai ni gida na ɗauko katin ɗan ƙasa. Sannan muka wuce inda ake fasfo, cikin ƙanƙanin lokaci aka yi min fasfo muka dawo asibiti. A yau sam ba a ba mu damar ganin Mubashir ba saboda ciwonsa ya kai wani mataki da yake buƙatar a yi masa aiki. Muna nan jigum har dare, tuni duk dangin kusa sun zo. Ammi sai da aka yi mata ƙarin ruwa, ni da Fadila kuma sai sharar ƙwalla muke. Anty Maimuna Sheikh ya wakilta ta je gida ta haɗa mana kayan da za mu je da su. Wuraren ƙarfe 2n dare aka kawo motar ambulance aka turo Mubashir bisa gado. Ni da Sheikh ne za mu yi rakiya, mu kaɗai muka shiga filin jirgi. Muna isa aka shigar da shi layin VIP inda ke da gado. Ina zaune kusa da Sheikh a haka jirgi ya tashi da mu zuwa ƙasar Faransa. Can ma wata motar asibitin ce ta zo ta tarbe mu muka wuce. Suka wuce da mu babban asibitin mai bala'in kyau da tsaruwa. Lokacin tuni gari ya waye. A nan muka yi sallah sannan muka zauna tagumi zaman jira don tuni an shiga da shi ciki an soma kula da shi. Sheikh ya fara yin waya cikin yaren French, ina ji yana cewa a zo a tafi da ni don na yi wanka na ci abinci. Ba a ɗauki lokaci ba kuwa sai ga wata matashiyar budurwa ta zo.
Cike da girmamawa ta gaishe da Sheikh ɗin kafin mu ta bani hannu muka yi musabaha. "Sharifa, ku je ki wanka ki ci abinci sai ta maido ki." Sheikh ɗin ya faɗa. Ban son yi masa gardama haka na bi bayanta muka je, ashe cikin makaranta ne take. Nan na fahimci ɗalibarsa ce. Sai da na yi wankan ne na tuna trolley kayana na can. Ita ta bani doguwar riga pink na saka kafin ta bani abin kari. Da ƙyar na sha tea mai zafi da indomie sannan ta maido ni asibitin. Ba mu tarar da Sheikh ba, ta kira shi ya shaida mata ya je kama ɗaki ne a hotel da ke kusa da nan, ba zai jima ba. Haka muka zauna jugum ina tunanin rayuwa. Har yanzu cin amanar da Ramla ta yi min ya ƙi fita a kwanyata. Shi kuwa Fahad wani kishinsa ne nake ji da ban san dalili ba. Gefe guda kuma halin da Mubashir ke ciki ne ke addabar ruhina, musamman in na tuna ta dalilina ne yake kwance cikin koma. Na lumshe ido, hawaye masu zafi suka zubo min, ina jin tausayin kaina. Na ji muryarta cikin sanyi tana bani ƙwarin gwiwa akan na yi wa Mubashir ɗin addu'a, komai zai zo da sauƙi cikin ikon Allah. Na jinjina mata kai, ita kuma ta sakar min murmushi. Muna a haka Sheikh ya zo, ta yi masa sallama ta wuce. Shi kuwa nasiha ya soma yin, da alamu ya gane na yi kuka ne. "Sharifa, kina ji ko? Dukkan komai muƙaddari ne daga Allah. Faɗar mun yi imani a fatar baki ba shi ne zai tabbatar mu ɗin masu imani ne ba. Jarabawa ce kawai za ta tantance." Ya yi shiru yana jan numfashi kafin ya ci gaba da cewa, "Ki ƙara haƙuri sannan ki rungumi rayuwa a duk yadda ta zo miki. Wata rana za ki ci ribar haƙurin." "To Daddy, insha Allah. Amma wani yanayi nake ji kamar ni kamar ba ni ce ba. Wani sa'in nakan ji kamar." Sai kuma na yi shiru, ina jin nauyi na ce masa ina son Fahad ba Mubashir ba. "Ko ma dai mene ne kike ji, ki riƙe Allah a matsayin bango. A sannu zai yaye miki duhun da ya shige miki kai." Sheikh ya furta, na jinjina kai kawai. An kwashe awanni kafin a fito da Mubashir, wani haɗaɗɗen ɗaki aka kai shi. In ba don yanayin gadajen ba za ka iya cewa ma ba asibiti muke ba. Komai akwai tsaf da shi, har da ƙatuwar firij wacce zaman mu ke da wuya aka zo aka jera fruit da juice tare da miƙa wa Sheikh takardar menu na dangin abinci. Shi ya zaɓa sannan ya miƙa masa ya fice. Gaban gadon da Mubashir ke kwance ya je ya soma yin karatu, abin mamaki tamkar wacce aka watsa wa buhun ƙaiƙayi. Haka na ji jikina na min ƙaiƙayi. Tun ina daurewa har na soma soshe-soshe. Sheikh kuwa sai addu'o'insa yake yi samfuri-samfuri na neman lafiya. Kaf addu'o'in nan na neman lafiya ne, kuma suna kare sihiri, suna gundurar aljani duk ƙarfin taurin kansa. Mubashir ya taɓa min bayanin su don suna cikin littafin da ya bani a matsayin gift. Mubashir ake karanta ma su, amma ni ke takura. Kan ka ce wani abu na soma yin wani gurnani wanda ya jawo hankalin Sheikh ya dawo kaina. Ina jin lokacin da ya damƙo hannuna haɗi da riƙe min kai. Tamkar an daɓa min ƙaya haka na ji, da Sheikh ya soma yi min karatun kuwa ji na yi ana min motsi cikin kwanya kamar ana wasan guje-guje. A hankali abin ke saukowa cikin maƙogwarona har ya dawo daidai zuciyata ya lafe. Ina iya jin zamansa da kuma hucinsa daga can ɗin zuciyata. Shi ne furucin da na furzo. Sheikh ya yi baya yana kallo na kafin ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya tsiyaya a kofi. Ina jin sa ya karanta suratul Fatiha don tana magance matsalolin zuciya. Ƙafa bakwai ce ya yi sannan ya bani na sha, jikina tuni na haɗa gumi duk da sanyin AC. Tsawon lokaci kafin na soma jin bacci, da ƙyar na tashi daga kan kujera. Na nufi ɗayan gadon na kwanta. A ɓangaren Fahad, tun daga soyayyarsa da Ramla har zuwa haɗin aurensu duk tsarin ƙungiya ne. Bai san dalili ba, kawai dai yana bin abin da zuciyarsa ta raya masa. Kwana 3 kacal Ramla ta yi a asibiti aka sallamo ta, tuni kuma aka soma zancen aurensu, wanda su kansu iyayen nata ba za su ce ga asalin inda abin ya soma ba. Bandejin idonta an cire shi, akwai ƙwayar idon sai dai sam ba ta gani da ita, wanda kuma hakan sharrin Fahad ne da cult. Sun cire albarka ne kawai ta madubin ido sun bar mata ƙululun kawai, wanda hatta su kansu likitocin da suka yi aikin ba su san da haka ba. Komai ta baibai ya zo musu. Lokacin da Fahad ya je wa Umma zancen aurensu, sosai ta yi murna, ko ba komai za ta sami 'yan jikoki. Da rawar kan nan nata ta fita ta je tsohuwar unguwarsu ta gayyaci mutanenta haɗi da jawo Abba ta kawo shi gidan. Hankalin Abba in ya yi dubu to ya tashi, ya san Allah ke azurtawa, amma sam zuciyarsa ba ta natsu da dukiyar Fahad ɗin ba. Wai a haka kike murna ɗanki ya yi kuɗi? Anya kuwa kin ga uwar dukiyar da nake gani? Abba ya tambaye ta. Umma ta ce, Malam, yanzu fa dare ne ba rana ba, ballantana ka ce dindimi ne. Ras nake gani, ka san 'yan magana kan ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Kuma fa haihuwa ta yi rana, ga ni lintsim cikin arziki, sati mai zuwa ma za a yi min aikin ido. Har mun je mun ga likita ya ce tension ne ya haifar min da rashin gani da kyau. Har ma ya ɗaura ni kan magani. Ina shi Fahad ɗin yake? Abba ya sake tambaya. Umma ta wani ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya irin uwar Alhaji kafin ta ce tun bayan da aka ajiye maganar aurensa ya tafi meeting a can ƙasar waje. To har yanzu bai dawo ba dai. Ƙasar waje wurin taro. To wai sana'ar mece yake yi ne? Shiru Umma ta don ita kanta bata san aikin me yake ba, wacce za ta iya tambaya Sulbi ce, kuma ita ba ta jin yarenta. Ka bari in ya zo duk zai sanar da kai. A'a, babu buƙatar hakan, don ni tafiya zan yi, ban ga wurin zama ba a nan. Shi kansa bai buƙata ta, da a ce yana son na zauna nan ɗin da zai je ya ɗauko ni ne kamar yadda ya yi miki. Haba, ya za ka ce haka? Ranar da ya je ɗin ne fa ba ka nan shi ya sa. Na faɗa miki hatsari ne wajen kwana na 3 a asibiti. To ai ka samu lafiya, yanzu dai me za ka ci a kawo ma? Sulbi, Umma ta ƙwana mata kira kai ka ce in ta zo ta san me za ta ce mata ɗin. Sulbi ta zo a guje tana cewa oi madam. Umma ta washe baki, in akwai abin da take so to Sulbi ta kira ta da madam. Da hannu ta nuna mata Abba sannan ta ce abinci za ki kawo masa. Muslim fa? Ta yi mata alama. Sulbi ta jinjina kai kafin ta koma can ta fito ɗauke da tray. Makaroni ce da miyar kifi aka zuba wa Abba. Ya haɗiye yawu, ƙamshi ya daki hancinsa, tuni tsohuwar yunwarsa ta motsa. Haka ya zauna ya kwashi girki sannan ya tafiyarsa. Tun a hanya ya soma jin cikinsa na ciwo. Yana zuwa gida ya soma yin gudawa kamar ransa zai fita. Hakan ya ƙara sa Abba ya dasa ayar tambaya game da dukiyar Fahad ɗin. Guru shi ne matakin ƙarshe da ake baiwa gunkin tsafin mutum. A yau ne aka yanka wa gunkin Fahad suna, sannan matsayinsa ya haura sama. Sosai Fahad ke farin ciki. A baya can bai damu da wani matsayi ba, amma a halin yanzu har gasa suke shi da sauran members. Ɗakin taron ba ka jin komai sai ƙarar cokalai. Abinci ne suke ci wanda aka girka da sassan jikin bil'adama, dukkansu sun san da hakan, ba wai a ɓoye ake ba su ba. Bayan hutun da aka ba da na cin abinci ya ƙare, aka ci gaba da meeting. Ogansu ke sanar da kowa abin da zai yi na gaba. Da ya zo kan Fahad ne bayan ya kira sunansa ya miƙe tsaye, sai ogan ya yi wani zane a jikin allon ya ce, abin harinka na dab da sulluɓe maka a karo na biyu. Ba ta cikin ƙasar Nijar, tana keɓaɓɓen wuri inda mugayen ruhika ba za su samu zarrar shiga ba. Hatta aljanin da ke jikinta yana cin azaba da uƙuba. Sa'a ma muka ci, shi ne ya fi kowa taurin kai da kafiya. Ina da yaƙini sosai a kansa ba zai taɓa fita daga cikinta ba ko zai mutu har sai ya kawo ma ita har gida. Sai ya saki murmushi irin na nasara kafin ya wano hoton Sharifa haɗi da buga mata jan tambari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.